To ranka dai, me yasa mu
Muna nan muna kai. Akwai gardamomi da yawa a nan, akwai kuma masu son gara fitina ta ci gaba suna samun kuɗi a kan ta tsaya a arewan da kudu. So na Zamfara da na ce wanda yake shine tambayar ka, menene ya sa na Zamfara ya tashi? Magana ɗaya zan maka. A Zamfara kaga ana lissafa ta a kamar a ƙasa a jihohin da yake talakawa ne ko? Ai Zamfara ba ƙaramar ƙasa ba ce, ba ƙaramar state ba ne mai arzikin gaske. Ai Allah ya kirkiro Zamfaran ko? Ai lokacin mu ne muka kirkiro ta ko? Sai ka tambaya menene dalilan kirkiro Zamfara State? Gold da ke Zamfara, inda mun tsaya mun bi doka, mun tsaya mun bi tsari da hikima, in aka tsaya yanzu akan tono gold akan yanda ya kamata a dokance, ai duk ɗan Zamfara mai kuɗin gaske ne. Zamfara za ta iya ba sauran jihohi bashi. Amma yau Zamfara ke roƙon kuɗi. 'Yan Zamfara duk talakawa ne. In ka je ƙauyukansu ka ga yadda suke, ai za ka ji tausayi. Ballantana a turo mutane suna kashe su a kullum. Mu fa a namu fa, yanzu a ce da lokacin da muke mulkin ne haka ta faru, wayannan abin ke faruwa. Misali Zamfara, idan aka zo aka kashe mutane a yau, ai kowace jiha tana da abin da ake kira hukumar tsaron jiha wanda yake gwamna ke jagoranta. Sai gwamna ya kasa, da shi da battalion commander ko brigade commander, watakila kwamishinan 'yan sanda, shugaban SSS, akwai custom, akwai immigration a jiha wanda yake saboda ko boda, da sarakuna ko. To lalle lalle haƙƙin tsaron wannan jihar yana kafaɗin wa'annan mutanen. Idan fitinan ta tashi, wa'annan su ne lalle za a tuhuma. Kuma babu sanin cewa ko kai waye. In tsaron ƙasa ya tashi, sai ka kai in ka san ka gasa, ka kasa ko za ka gaza, sai ka ce a'a zan iya, sai kuma ka zo ka kasa, lalle dole a tuhume ka kuma dole a hukunta ka. Sai a iya tsanan gwamnatin akan haka, amma gara ka hukunta wanda ya ce zai iya ya kasa, ya yi ƙarya ko kuma yake ɗaukan kuɗin mutane. Ai akwai security board ko? To me aka yi da shi? Sai ka tuhume su kuma a hukunta su, a cire su daga aikin. Akwai mutane da yawa da za su iya yi. Wanda duk kaga yana da mulki ko yana da nauyin riƙon mutane, sai kaga babu kishi, amma ya fi kare kansa ko kuma son kansa ko gina kansa, ai wannan munafuki kuke gina ko munafukai kuke ginawa. Sai mun koyi faɗan gaskiya, mun koyi yin gaskiya da sanar da gaskiya da tsayawa akan gaskiya, wallahi sannan za mu koma, kuma sannan za mu san cewa wannan ƙasar babba ce, mai arziki ce, mu ba talakawa ba ne. Wahalolin da muke sha ba za a yi ba, wulaƙanta mutanenmu da ake a waje da cikin gida, wallahi ba za a yi ba.
Ranka daɗe, wani irin taɓarɓarewar tsaro ne za a ce ɗan ta'adda har yana kiran waya wa sarki na wani area cewa ya shirya za su zo wannan gurin su far musu, amma idan ba su ɗauki mataki ba? Me ya kawo wannan?
Ya ma fi ƙarfin haka ma.
Subhanallah.
Idan ka ga akuya, na ya taɓa wannan magana cewa ta zagi kura, to kar ka duba kura, kada ka duba akuyan nan, ka tsaya ka duba me a bayan wannan akuya. Akwai wanda ya turo ta wanda yake yafa kuran ne. Shi ke faruwa.
Baya.
Shawara akan yadda ake daƙile yaƙin sunkuru ba a faɗan shi a talabijin ko rediyo. In gwamnatin ta damu ta samu wanda suke so su yi, za su yi, amma ba abin magana a talabijin ko rediyo ba ne. Abin da ake faɗa a rediyo ko talabijin ko newspaper shine menene ake ciki, to a tsaya haka.
Wato ba za a iya ba da shawara.
An ka faɗa ai yanda gwamnati ke kallo, yanda ɗan ƙasa ke kallo, shi ma mai yaƙin sunkurun yana kallo, mai sa shi ma yana kallo. In kuka ce kaza za ku yi, sai je daƙila kaza ɗin kuma ya bullo da wani abu sabo a ƙara cutar da mutane. Saboda haka baka faɗan sirrin mai za ka yi, ya riga ya zama
Mu dawo batun matasa. Matasa su ne ƙashin baya na kowace irin al'umma. Amma wani matsala da ake ciki, matasan namu ba su da makoma kyakkyawa. Domin saboda jagorancin da ake bai tallabi wato ci gaban matasa ba. Ya kake kallon yanayin matasanmu, da wani irin kuma wato yanayi za a zo musu domin saboda a inganta su, domin saboda su matasan nan su ne za su gina gobe?
Na'am. Tsakanina da Allah, akwai kurakure manya akan yadda muke sarrafa matasa na ƙasa. Daga wanda suke makaranta daga primary Har zuwa wanda suka kai shekara 17. Daga wanda suke shekara 17 har zuwa kamar 35, akwai kurakurai manya-manya. Misali, kowace ƙasa in ka tsaya ka duba wacce ike ta ci gaba a yau, har da waɗansu daga Afirka fa, za ka ga suna abubuwa da matasa kuma suna zaune lafiya. Zan baka misali kafin na dawo na Najeriya. 1984, lokacin wannan shugaban ƙasa na yau shine shugaban ƙasar Najeriya na soja. Sai duniya ta ce shugaban ƙasar Togo, President Eyadema wanda ya rasu, shi ya fi kowace ƙasa a duniya sanin abin da ke faruwa, abin da ke ƙarƙashin ƙasa, fitina kafin a haddasa ta, shi ya fi kowa sani, shi ya fi kowa gaggawa maganinta. Yana daga dalilan sirrinsa na daɗewa a mulki, yana daga dalilan sirrin ƙasar ta zauna lafiya, yana daga dalilan da ya sa mutanen ƙasashen duniya suka zo suke ta saka kuɗi a ƙasar. Shi yasa suka sa mishi suna Baba. To menene sirrin? Sirrinsa shine sai ya kafa wani abu da ake kira matattarar matasan ƙasa, kuma sai ya zama kakan wannan ƙungiya. Ma'ana, ko ina kake a ƙasa, in dai kana da ɗa ko ya, su memba ne, ko suna so ko ba su so, su memba ne na wannan majalisar matasan ƙasa wanda yake shine shugabanta. Kuma kowanne local government, kowanne ward, kowace jiha, abu na faruwa an haɗa su, kowanne da nasu ƙungiyar da nasu shugaban. Abu na faruwa, akwai yadda suke kai magana da wannan, wannan ya faɗa wannan, a take yanzu shugaban ƙasa ya riga ya sani. Shi kuma yana sani bai jira. Saboda haka a kowace shekara yana haɗuwa da wannan majalisar matasa ta ƙasa sau biyu, kuma yana kyautata musu. Kuma abin da ya ji daga gare su shine gwamnati take yi saboda kare su, sa su a makaranta, neman musu aiki da ba su jari. Na wannan na Togo kenan. Ƙasashen duniya da suka ci gaba da yawa sai suka shigo suna kwaikwayon abin da president na Togo ya yi daga 1984. Aka ce su ne suka fi kowa sani ko gaggawar sanin speedy intelligence flow, gaggawar sanin Sirrin ƙasa a duk duniya.
sirri.
So Turawa suka yi ta kwaikwayo daga gare shi. A ba su ce dan Afirka ba ne, ba za a kwaikwaya ba. Allah ya wa Najeriya basira da hikima. Allah ya ba wa Najeriya mutane masu hankali da basira da sani wanda yake ana girmama su a ƙasashen duniya. Mu ba ma girmama namu, mu sai kyashi da ƙorafi da cewa wane ya isa, wane bai isa ba, ko kuma wanda Allah ya ba ya yi din, daga ya fara sai a ce a daƙile shi, shi ba komai ba ne. Kuma abin da muka fi girmamawa shine samun kuɗi da cikawa aljihunmu da sanin cewa namu namu ne, na waɗansu ma namu ne.
Subhanallah.
To wannan aƙida ba inda za ta kai kowace ƙasa, komai irin arzikin da Allah ya bata, ta zauna lafiya, ko kuma a bi wanda suke kan mulki, a bi su da girmamawa saboda sata suke, ko kuma su masu mulkin ba za su samu yadda suke so ba daga talakawansu dan baka nuna musu ƙauna ba. Talaka in ka nuna mashi na kai nasa ne, baka kyamace shi ba, ka jawo shi, ka tallafa masa yadda tsari ya nuna, to shi talaka mai binka ne, musamman talakan Najeriya. Duk duniya ta gani, ta san cewa duk ɗan Najeriya mai biyayya ne, sai dai an fanɗare masa. To a yau duk ƙasa da take da arziki a shirye ake a rusar da ita. Sai a shirya muku fitina saboda a samu damar shigowa cikin ƙasar taku a ɗauke abin da Allah ya baku. Wannan shi ke faruwa da Najeriya, ya faru da ƙasashe da yawa, amma mun kasa la'akari da haka.